Jagoran harka a Najeriya ya bayyana tuhume-tuhumen da ake masa guda takwas a Babbar Kotun Jihar Kaduna ta uku da cewa "rubbish and nonsense" ne, wato na wauta ne da rashin kan gado. Gwamnatin Najeriya ta sanar da samun nasarar ƙera na'urar gwada cutar corona da ta ƙera a cikin gida. Muna ɗauke muku da rahoto na musamman akan cikar Najeriya shekara 60 da samun 'yancin kai, wanda Maimuna Ayuba ta shirya mana. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wani sabon shirin na labarai da rahotannin Almizan TV, wanda ni Abdullahi Sambar Cifa zan gabatar, tare da Salaha Ibrahim Musa da kuma Halima Bashir da za ta gabatar mana da bitar jaridar Almizan ta wannan mako. A ranar Talata 29 ga watan Satumba shekara ta 2020, jagoran harkar Musulunci a Najeriya ya bayyana tuhume-tuhumar da ake masa da matarsa Malama Zina Ibrahim guda takwas a Babbar Kotun Jihar Kaduna ta uku da cewa "rubbish and nonsense" ne, wato na wauta ne da rashin kan gado. A zaman, mai shari'a Gideon Kurada ya jingina buƙatar lauyoyin Sheikh Zakzaki wanda suka nemi da ya yi watsi da wannan shari'ar bisa dalilinsu da suka bayyana da cewa dukkan tuhume-tuhumen da ake yi karan tsaye ne ga dokokin Najeriya. Amma alƙalin ya bayyana cewa an yi hanzarin shigar da wannan buƙatar, don haka ya jingina wannan buƙatar har sai an kammala ita wannan shari'ar, sannan zai yanke hukunci a kanta. A ranar Talatar ce aka tsama mutum biyu da suke cikin ita wannan shari'ar da jihar Kaduna ta shigar tare da su Malam Zakzakin, wato Sheikh Yakubu Yahaya Katsina da Sheikh Sanusi Abdulkadir Kano. Don haka sai aka sake karanto tuhume-tuhumen da suka haɗa da taimakawa akan kisan kai, haifar da mummunan rauni, taro ba bisa ƙa'ida ba, da tada hankalin jama'a da sauransu. Daga nan ne alƙalin ya ba da umarnin lauyoyin gwamnatin jihar Kaduna su zo kotu da shaidunsu a ranar 18 da 19 ga watan Nuwamba shekara ta 2020 don ci gaba da shari'ar. Alƙalin ya bayyana rashin jin daɗinsa kan yadda ake cika garin Kaduna da jami'an tsaro a kowace ranar da ake yin wannan shari'ar. Ya kuma bayyana cewa daga wannan ranar lauyoyin dukkan ɓangarorin ake buƙata a kotun. Don haka ya ce kada a ƙara cika garin Kaduna da jami'an tsaro. Lauyan da ya wakilci babban lauyan su Sheikh Zakzaki, Barista Abubakar Masha, ya nemi kotun da ta amince da Sheikh Zakzaki da Malama Zina da kada su sake dawowa kotun lokacin gudanar da ita shari'ar. Har lauyar gwamnati Bayero Dari ya ƙi yarda da buƙatan, amma alƙalin ya amince da ita buƙata ɗin. Ya bayyana cewa waɗanda ake ƙara suna da ikon zuwa kotu ko kuma ƙin zuwa, tunda lauyoyinsu na zuwa kotun. Don haka ya amince ba sai sun sake zuwa kotun ba. Da aka fito daga kotun, lauyan gwamnati Bayero Dari ya shaida wa manema labarai cewa za su tabbatar sun gabatar da shaidunsu wajen mutum 20 a zaman da za a yi na gaba, wanda yawancinsu jami'an tsaro ne. Shi ma Barista Abubakar Masha ya bayyana wa 'yan jarida cewa ba korar buƙatarsu alƙalin ya yi ba, ya jingina hukuncin ne har sai lokacin da ya kammala shari'a sannan ya zartar da hukunci. Ya kuma ce a yanzu ne ma aka soma shari'ar da aka fara gabatarwa tun shekara ta 2018.
Yau Najeriya ke bikin cika shekaru 60 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallakar Ingila. Wakiliyarmu Maimuna Ayuba ta rubuta mana rahoto na musamman akan wannan rana, ga ta da ƙarin bayani.
Ƙasar da ta fi kowace ƙasa yawan al'umma a Afirka tana tinƙaho da yawan mutanen da suka zarce miliyan 200 da kuma ƙabilun da suka kai 250, tare da arzikin ma'adinai iri-iri da noma da kuma kiwo. An dai kafa sabuwar Najeriya ce a shekarar 1914, a lokacin da Turawa suka haɗa lardin Lagos da arewaci da kuma kudancin Najeriya wajen zama ƙasa guda. Amma sai a shekarar 1960 ƙasar ta samu 'yancin kai, yayin da a shekarar 1963 ta zama jamhuriya. Cikin fitattun 'yan siyasar da suka taka rawa wajen fafutukar samarwa ƙasar 'yanci sun haɗa da Dr. Nnamdi Azikiwe da Chief Obafemi Awolowo da Sir Ahmadu Bello da Sir Abubakar Tafawa Ɓalewa da Anthony Enahoro da Herbert Macaulay da Aminu Kano da makamantansu.
Najeriya ta amince da tsarin mulkin 'yan majalisu ne a lokacin karɓar mulki, inda Firayim Minista Sir Abubakar Tafawa Ɓalewa ke jagorancin gwamnati, yayin da Dr. Azikiwe ya zama shugaban ƙasa na je-ka-na-yi-ka. Bayan sun ƙulla ƙawancen kafa gwamnati tare sakamakon rinjaye da suka samu a majalisar dokoki ta ƙasa, sojoji a ƙarƙashin jagorancin Janar Johnson Aguiyi Ironsi sun hamɓarar da gwamnatin jamhuriyya ta farko a shekarar 1966, inda suka kashe Firayim Minista Sir Abubakar Tafawa Ɓalewa, abin da ya baiwa Ironsi damar zama shugaban ƙasa, kafin daga bisani Janar Yakubu Gowon ya kawar da gwamnatinsa. Juyin mulkin da aka yi wa Ironsi da kuma naɗa Janar Gowon a matsayin shugaban ƙasa ya sanya Kanar Chukwuemeka Odumegwu Ojukwu ƙaddamar da yunƙurin kafa ƙasar Biafra, abin da ya haifar da yaƙin basasa da ya yi sanadiyyar mutuwar dubban mutane kafin ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya. Ƙoƙarin Janar Gowon na ci gaba da zama a karagar mulki na dogon lokaci ba tare da miƙa mulki ga farar hula ba ya yi sanadiyyar hamɓarar da gwamnatinsa, inda Janar Murtala Muhammadu ya karɓi iko. Sai dai bai daɗe a karaga ba aka kashe shi, inda mataimakinsa Janar Olusegun Obasanjo ya karɓi mulki. Biyu daga cikin alƙawuran da Murtala ya yi sun haɗa da miƙa mulki ga fararen hula da kuma mayar da babban birnin Najeriya Abuja, kuma Obasanjo ya miƙa mulki ga Alhaji Shehu Shagari ranar 1 ga watan Oktoba shekarar 1979. Bayan shekaru 4 a karaga, Janar Muhammadu Buhari ya hamɓarar da gwamnatin Shehu Shagari, yayin da shi ma bayan watanni 20 a karaga, Janar Ibrahim Babangida ya kawar da shi a mulki. Yunƙurin Janar Babangida na mayar da mulki ga fararen hula ya ci tura, inda aka ɗauki dogon lokaci ana tufka da warwara, abin da ya kai ga soke zaɓen da aka yi a shekarar 1993, wanda daga bisani aka bayyana Chief MKO Abiola a matsayin wanda ya lashe. Soke zaɓen ya haifar da matsin lamba ga Janar Babangida, abin da ya tilasta masa naɗa Chief Ernest Shonekan domin ya jagoranci gwamnatin riƙon ƙwarya, shi kuma ya sauka daga mulki. Daga bisani Shonekan ya sauka daga mulki, abin da ya baiwa Janar Sani Abacha damar karɓe iko har zuwa lokacin da ya rasu a karagar mulki. Karɓar mulkin Abacha da ta sa ƙasashen duniya sun ƙaƙaba wa Najeriya takunkumi da kuma daina hulɗa da ita, amma hakan bai hana shugaban ci gaba da hulɗa da wasu ƙasashen ba wajen inganta rayuwar talakawa. Rasuwar Abacha ta bai wa Janar Abdulsalami Abubakar damar shirya zaɓe da kafa wannan sabuwar dimokuraɗiyya wajen bai wa Obasanjo da jam'iyyar PDP mulki, inda ya kwashe shekaru 8 kafin miƙa mulki ga Malam Umaru Musa Yar'adua, wanda Allah ya yi wa rasuwa, kana mataimakinsa Goodluck Jonathan ya ƙarasa mulki. Bayan ƙarasa mulkin Yar'adua da kuma ƙarin shekaru 4, shugaba mai ci Muhammadu Buhari ya kada Jonathan a zaɓe, inda ya karɓi iko kuma yanzu haka yake wa'adi na biyu. Tun daga samun 'yancin kai har zuwa yanzu, batun cin hanci da rashawa da almubazzaranci da dukiyar jama'a shine sojoji ke amfani da su wajen gudanar da juyin mulki, matakin da ke haifar da targaɗe ga dimokuraɗiyyar Najeriya lokaci zuwa lokaci. Najeriya ta samu kuɗaɗe sosai ta hanyar noma da kiwo da man fetur, amma cin hanci da rashawa sun taƙaita ci gaba da ya dace a ce ƙasar ta samu, inda lokaci zuwa lokaci ake tuhumar manyan jami'an gwamnati da rubda ciki da kuɗaɗen talakawa. Gwamnatin Gowon ta gudanar da aikace-aikace da dama na raya ƙasa, musamman gina birnin Lagos da kuma gudanar da wasu ayyukan jin daɗin rayuwar jama'a sakamakon kuɗaɗen man da ƙasar ta samu masu yawa. Ita ma gwamnatin Janar Babangida ta samu irin waɗannan kuɗaɗe lokacin yaƙin Tekun Fasha, inda aka yi amfani da su wajen samar da kayan more rayuwa da kammala aikin gina Abuja. Lokacin gwamnatin Jonathan an samu irin waɗannan kuɗaɗe na mai, amma tashin hankali da ya ɓullo sakamakon yaƙi da Boko Haram ya hana cin gajiyar kuɗaɗen, yayin da aka tuhumi wasu jami'an gwamnati da sace wani kaso na dukiyar. Mayaƙan Boko Haram sun zafafa hare-haren bama-bamai a garuruwan arewacin Najeriya har da Abuja lokacin Jonathan da sace ɗalibai 'yan mata a garin Chibok, inda har yanzu ba a gano wasu daga cikinsu ba.
Shugaba Obasanjo ya taka rawa wajen ɗaga ƙimar Najeriya a ƙasashen duniya da kuma taimakawa wajen ganin an yafe wa ƙasar basussukan da ƙasashen duniya ke binta. Amma kuma ɓatar dala miliyan 30 wajen aikin samar da wutar lantarki da ba a gani ba ya shafa wa gwamnatin ƙasar kashin kaji. Shugaba Buhari ya gaji Najeriya a daidai lokacin da tattalin arzikin ƙasar ya samu koma baya da kuma faɗuwar farashin mai, abin da ya tilasta wa gwamnatinsa dogaro da bashin ƙasashen waje domin gudanar da manyan ayyukan da take yi. Matsalar tsaro ta yi ƙamari a ƙarƙashin Shugaba Buhari sakamakon ƙaruwar hare-haren Boko Haram da kuma ɓullar 'yan bindiga, ɓarayin shanu da masu garkuwa da mutane da kuma rikici tsakanin manoma da makiyaya. Rarrabuwar kawuka tsakanin 'yan Najeriya na daɗa fitowa, musamman waɗanda suke ganin ba a damawa da su a cikin gwamnati, yayin da ƙasar ke ci gaba da fuskantar barazana daga ƙungiyoyin shiyoyi duk da ci gaban da aka samu a wasu fannoni da dama da ke ƙasar a daidai lokacin da ake wannan biki na cika shekaru 60 da samun 'yancin kai.
Gwamnatin Najeriya ta sanar da samun nasarar ƙera na'urar gwajin cutar corona a cikin gida, wanda kan iya ba da sakamakon gwajin cikin mintuna 40 kacal. Ƙaramin ministan lafiya Mr. Mamora ya sanar da nasarar wajen ganawa da manema labarai kan halin da ake ciki wajen yaƙi da cutar coronar. Mamoran ya ce cibiyar bincike da nazarin magunguna ce ta ƙera na'urar, wanda zai taimaka wajen ci gaba da gwajin ga marasa lafiya. A baya-bayan nan dai Najeriya ita ce ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Afirka da ta fara kulle wasu cibiyoyin gwajin cutar corona bayan da take ci gaba da samun raguwar sabbin masu kamuwa da cutar a sassan ƙasar. A dai irin wannan lokacin cutar COVID-19 ke tsananta a wasu sassan duniya.
A Litinin ɗin nan ne dandalin Academic Forum na 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky na jihar Zamfara, da'irar Tsafe, suka fara gudanar da extra lesson ga sauran ɗalibai 'yan sakandare a makarantar Fudiyya Islamiyya da ke garin na Tsafe. Sabon wakilinmu na Gusau, Sharif Munawwar Muktar, na ɗauke da ƙarin bayani daga Gusau.
Wannan ya biyo bayan wata tattaunawa da EXCO na jiha, wato Zamfara State Officials na Academic Forum, suka yi akan irin yadda suke ganin yara zaune a gida sakamakon rufe makarantu da aka yi sama da wata 6 da suka gabata tun watan Maris saboda wannan annoba ta coronavirus, kuma har yanzu ba a buɗe makarantun ba. A wajen zaman ne aka cimma matsaya akan cewa kowane reshe na dandalin ɗaliban Academic Forum da suke jihar Zamfara su aiwatar da wannan manufar a tsakanin ƙananan hukumomin Gusau, Maradun, Mafara, Ƙauran Namoda, Shinkafi da ita Tsafen. Zuwa yanzu dai Academic Forum na Tsafe su suka fara gudanar da wannan tsari a duk faɗin jihar Zamfara. Malam Kasim Abubakar Tsafe, wakilin 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki na garin Tsafe, da sauran 'yan uwa sun nuna jin daɗin su tare da ƙarfafa waɗannan ɗalibai akan wannan ci gaba da suka kawo. Mai magana da yawun ɗaliban ya labarta man cewa zuwa yanzu sun tsara fara gabatar da karatun ne a ranakun Litinin da Laraba na kowane mako ga ɗaliban kimiyya 'yan aji 5 da 6, wato SS2 and SS3 ne kawai, amma suna da ƙudurin faɗaɗawa don sako har waɗanda ba azuzuwan kimiyya suke ba, wato Art and Commerce, daga aji 4 zuwa aji 6. Daga ƙarshe Malam Abdulraƙib Muhammad, coordinator na waɗannan ɗalibai, ya yi kira ga sauran 'yan Academic Forum da suke sauran rassan jihar Zamfara da na ƙasa baki ɗaya akan su yi ƙoƙari su ɗabbaƙa irin wannan tsari domin ci gaba ne da aka rasa a wannan al'umma da muke cikinta, in ji shi. Ƙarshen rahoton kenan. Sharif Munawwar Muktar, Almizan TV.
Daga Gusau, jihar Zamfara a tarayyar Najeriya.
Matasan Zaria sun gabatar da muzaharar neman a saki Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky da suka saba gabatarwa kowace rana. Wakilin Fadal Muhammad Magaji na ɗauke da sauran labarin.
Muzaharar mai taken "Ba mu yarda da wasan kwaikwayon kotu ba", an tashe ta ne a daidai ƙofar gidan Iyan Zazzau, yayin da ta ɗauki tsawon lokaci tana tafiya ba tare da wata matsala ba. 'Yan uwan sun kasance cikin tsari gami da rera waƙoƙi na rashin amincewa da ci gaba da wannan haramtacciyar tsarewar da ake ci gaba da yi wa su malam ba bisa ƙa'ida ba. Muzaharar, wanda aka kai ta har bakin Husainiya Baƙiyatullah, an fara lafiya kuma an kammala lafiya. Ƙarshen rahoton kenan, Fadal Muhammad Magaji, Almizan TV daga Zaria.
Ƙarshen labarai da rahotannin kenan, sai kuma Halima Bashir da za ta gabatar mana da bitar jaridar Almizan. Halima, bismillah.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin shirin bitar jaridar Almizan wanda ni Halima Bashir zan gabatar. A yau ina ɗauke muku da jaridar Almizan ta Juma'a 14 ga watan Safar shekara ta 1442. Jaridar tamu tana ƙunshe da labarurruka masu yawa, wanda daga cikinsu akwai Sheikh Zakzaky a kotu, tuhumar da ake mana wauta ce da rashin kan gado. Domin karanta wannan labari sai ka duba shafi na 3 a cikin jaridar Almizan. Sannan kuma jaridar tana ɗauke da labari mai taken ba 'yan sanda ne suka ceto mu ba, iyalanmu ne suka biya kuɗin fansa. Domin jin yadda wannan labari ya kasance sai ka duba jaridar Almizan shafi na 5. Ambaliyar ruwa ta raba dubban jama'a da muhallansu a jihar Jigawa. Ambaliyar ruwa ta raba dubban jama'a da muhallansu a jihar Jigawa. Domin karanta wannan labari sai ka duba shafi na 5 a jaridar Almizan. Fim ɗin Fatal Arrogance cin zarafin musulunci ne, cewar Sheikh Sunusi Abdulkadir. Domin karanta wannan labarin sai ka duba shafi na 2 da shafi na 16. Yadda Zulum ya sake tsallake rijiya da baya, an kashe jami'an tsaro 30 cikin tawagarsa. Domin karanta cikakken wannan labarin sai ka duba shafi na 9 a cikin jaridar Almizan. Babu hannuna a ɓacewar kuɗin ciyar da ɗaliban kwaleji, in ji Minista Sadiya. Domin karanta cikakken wannan labarin sai ka duba shafi na 10 a cikin jaridar Almizan. Daga shafi na 1 za mu tafi kai tsaye zuwa ga shafi na 6, wanda shafin ya ɗauki filin a taƙaice kai tsaye tare da Aliyu Sale. Shafin na ɗauke da dubbannin saƙonnin da ku masu karanta jaridar Almizan kuka aiko da shi. Gwarzon a taƙaice kai tsaye na wannan makon shine Magaji Sa'idu Jahun. Daga shafi na 6 sai kuma shafi na 12. Daga za mu je ganin kwamishinan 'yan sanda sai da muka shekara a tsare, in ji wakilin 'yan uwa musulmi na Yawuri. Domin karanta cikakken wannan labari sai ka duba shafi na 12 a jaridar Almizan. Daga shafi na 12 kuma za mu tafi zuwa ga shafi na 15, wanda filin alƙalami kafi reza kaifi tare da Ibrahim Muhammad Gamawa, wanda filin ya ƙunshi maƙala mai taken cutarwar 'yan izala ga 'yan shi'a a Najeriya. Domin jin yadda 'yan izala suke cutar da 'yan shi'a a Najeriya sai ka duba shafi na 15 a jaridar Almizan. Daga shafi na 15 za mu tafi kai tsaye zuwa ga shafi na 21, wanda shafi ne da ke ƙunshe da canjin suna da ku masu karatun jaridar Almizan kuka aiko mana da shi. Domin duba sunanka da ka bada a canza maka sai ka garzaya ka duba shafi na 21 a cikin jaridar Almizan. Daga shafi na 21 za mu tafi kai tsaye zuwa ga shafi na 24, wanda shine shafi na ƙarshe a jaridar Almizan. Rasuwar Sarkin Zazzau Shehu Idris, iyalan Sheikh Zakzaky sun je ta'aziyya. Domin jin yadda iyalan Sheikh Zakzaky suka je ta'aziyyar rasuwar Sarkin Zazzau sai ka duba shafi na 24 a jaridar Almizan.
Da wannan labari kuma shirin bitar jaridar Almizan na wannan mako ya zo ƙarshe.
Da wannan bitar jarida Almizan shirin ya kawo ƙarshe, a madadin kowa da kowa, Abdullahi Sambar Cifa ke cewa mu haɗu a mako na gaba.